الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. Alqur'ani yana gaya mana afahasiban lazina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Wai su wa'annan wa'anda suka maida, Ubangiji ce bayina, suka maida su su ne abun bautawansu. Akwai masu bautawa Annabi Isa, akwai Uzairu da sauran duk bayi wa'anda ake bauta, suke bauta musu kuma bayan Allah. Allah ya ce inna atanna jahannama lilkafirina nuzulan. Hakika mun shirya musu su masaukinsu wutan jahannama ne. In zaka ji yanzu a irin mutane masu magana akan masu bidi'a, masu menene, in suka zo irin wannan wajen, abin da suke faɗa kenan: masu bautawa shehunai, masu bautawa abu, musamman dai sun fi yawan faɗan shehunai, malaman gargajiya, masu bautawa kaza da sauransu. To, karatun da muka fara jiya wajen ƙarshe na cewa su wa'annan bayin Allah, kaji da Ubangiji kullum yana cewa a can zaka ji wattakazu ayati wa rusuli huzuwan, suna wasa da ayoyin Allah da annabawa da muka turo musu. Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin da ake jira a ji daga bakin shi, abin da ya faɗa ɗin nan, in an duba an gani lalle annabi ne ya ba da umarni, ko kuma a'a wani abu daban ya faɗa ba wanda annabi ya ba da umarni ba. Shi dai abin da ya karɓo mana ya ce za mu ce a'udhu billahi minash shaitani rajim, mu karanta Fatiha, mu istighfari, mu yi salatin Annabi, mu yi la ilaha illallah. Waton za mu yi lazimi da safe, istighfari 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Mu zo mu yi wazifa, istighfari 30, salatul Fatihi 50, la ilaha illallah 100, jawharatul kamal 12. Sannan da yamma ma mu yi haka. To tun da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya bashi, to sai a duba a ga cikin wayannan abubuwan menene bidiya a ciki, kamar karatun da ya wuce cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, karanta Fatiha shine bidiya. Annabi yayi wannan ko Annabi bai yi ba? Dan da an ce bidiya abin da Annabi bai yi ba ko? Annabi ya istighfari kuma ya yi umarni a istighfari. Qur'ani ma ya faɗa, ya kuma astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midraran ko wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Can kuma yake cewa wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku yi istighfari, ni ɗin nan ni ma ina yin istighfari rana 70, wata ina yin guda 100. To haka automatic istighfari dai mun samu ba bidi'a ba ne. Sai salatin Annabi. Ubangiji yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ubangiji yana cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa wannan annabi, suna yi wa annabin nan salati, ya ku muminai kuma ku yi wannan annabi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran an same shi yana murmushi, Abbas ne ya waito yana cewa aka ce me yace, ai mala'ika Jibril yanzu yazo yake ce mini, man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, wa man salla alaihi ashran sallallahu alaihi mi'a, wa man salla alaihi mi'atan sallallahu alaihi alfa, wa man salla alaihi alfan zahamar katafuhu katafi ala babil jannati. Wanda duk ya mini salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Wanda ya mun salati 10, Allah zai masa 100. Wanda ya mini 100, Allah zai masa 1000. Wanda ya mini salati 1000, katafu da katawa da shi da manzon Allah za su shiga aljanna kafara kafada, wata zai za shiga aljanna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ma ga hadisin annabi, ga ayan alkur'ani, kuma ba tabbata babu wani musulmin da zai ce kar a yi salatin annabi ko? To salatin annabin nan kuma ba wai dole sai ka yi salati na Allah ne kaɗai san adadin salatin da aka yi wa annabi kala kala. In ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, shikenan yanzu alhamdulillah Allah ya mana salati 10. Ko mala'ikun Allah gaba ɗaya sun yi salati 10. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa, ba wanda ya san adadin yawan mala'iku. Kadan in kana maganar salatin annabi, kana maganar Allah sallallahu, duk wannan bala'in da an shiga, wallahi wannan abubuwan ne da muka rena malamai. Sun ga ci Qur'ani yana faɗa, kula billahi wa ayatihi, ayoyin Allah, wa rusulihi, da annabawan Allah. Mu kuma a zamanin mu ɗin nan al ulama warasatul anbiya. Mu kuma a zamanin mu wasa da malaman addini. Malamin addini bai da wani daraja a wajen mutane, an fita kuma wai kai ne musulmi, kai ka imani da Allah, amma malamin alƙur'anin ka mai karantar da kai addini kuma shine walakantacce, shine mai yawo yana bara, yana roƙo, yana haka, yana neman abin da kuma shi ba yanda zai yi, saboda bai yi wani karatu ba, ba zai samu sana'a ba. Kai kuma ka yadda kana wani kai da kai karatu ka samu sana'ar, malam a ci gaba da karantarwa. Akwai duk da dai yanzu kowa yana jin mu, akwai wata abu da ya taɓa samu, ni da kaina ne na yi wannan abun da niyan da a gane yadda mu dole mu tsaya, dole mu gyara abun nan. Wataran wani harka ta kuɗi ta same mu, a misali wani ya turo kuɗi akan za a yi tafiya da kuɗin, da aka zo kuɗi kawai sai aka yi amfani da su. Watan a cikin iyalai ta aihu, to muna nan da irin mu na almajirci. To mahaifiyarta ta zo da 'yan uwansu duk suka zo. Da suka zo aka daɗe, ita mahaifiyar bata koma ba. Sai baban ya aiko da kuɗi, ya ce a ba da kuɗi da Allah a yi musu tiket su tafi. Sai kenan mu kuma dama ba mu da kuɗi, ka san lamarin mu, ana shigo da kuɗi muka sake kashe su. Sai mutumin ya sake kira ya ce a to ya aiko da kuɗinsa kuma ba za a tura masa iyalinsa ba. Shi kenan. To mun haɗu da wani bawan Allah irin masu ba da aikin nan a Abuja, sai ce in same shi duk da na shirya in same shi a Lagos. Sai na je na same shi a Lagos a ofishin shi, sai ce to a gobe zan je Abuja Monday, amma ran Talata ka zo. Shikenan. Ran Talata da na fito, sai na ce wanda Allah wallahi wani kuɗi muke nema, muka faɗi, na faɗi adadin kuɗin jirgin, na ce wani kuɗi nake nema saboda abun kada ya zama kamar cin mutunci, da Allah gobe manajan MD zai zo zai ba mu aiki, muna son wanda daga MD ya sa hannu a ba mu kuɗin jama'a su tafi. Sai aka samu wani ya ce ya yarda. Ni ga nan ana zuwa, alhamdulillah, ina zuwa ko MD ya sa hannu akan takarda. Ina fitowa mutumin ya kawo kuɗi, muka yi duk larurar mu, ya wanda aka shirya suka tafi, suka tafi. To dama in aka MD ya sa hannu za a jira LPO, kuma wani abu ana ce masa LPO, ita kuma za ka jira ta fito. To ita ce rikicin. To aka yi ta yin LPO ba ta fito ba. Kullum na zo, ina zuwa mutumin zai ce in zo, in zo, in je, ya ce. A taƙaice dai abu ya daɗe, in na zo sai in tafi. Ratar Allah ya taimake ni, sai wani cikin yaran minista ya zo ofishin wannan mai ba da LPO din. Ashe an samu matsala tsakanin MD da minista. Duk takardar da minista ya sa mata hannu za a mata aiki, amma duk takardar da MD ne ya sa hannu ba za a ba ta LPO ba. Ni kuma MD ne ba na sa hannu. To shikenan, Ina zuwa ofishin mutum mai Bayarbe ne, mutumin na ji Oyo ne. Sai wannan, sai ɗaya daga cikin yaran minista, don na ji ya zo carin ya ce, "Ah, sheik, sheik." Sai mutumin Bayarbe sai ce, "A, an ce ba sheik ba ne, babansa ne malami, shi ba malami ba ne, shi kuɗi kawai, yana neman kuɗi." Sai mutumin ya ce masa, "A, wannan ‘ya'yansa ma sun haddace Alƙur'ani, ‘ya'yansa ma malamai ne." Ya ce, "A, sorry, sorry sheik, come tomorrow." Wallahi da na zo, sai da ya sauka daga kujera ya ce, "Dan Allah na yi haƙuri, wallahi an ce masa ni ba malami ba ne, ni kawai ina yawo na ne, ina neman, amma babana malami ne, amma dan Allah na yi haƙuri, da ya san ni malami ne." Ai ce, ai mu a nan ƙasar ai malamai ba sa zuwa neman kuɗi, to in kun je neman kuɗin, waye zai karantar mana da mutanenmu? Kai haƙuri. Nan ya ban LPO ɗina, na fita na bayar. Haka shi bai san ni malami ba ne, amma masa babana malami ne, saboda haka ya girmama addini, ya sauka daga kujerar shi. Wannan abu ne ni aka yi wa, ba wai labari ba ne. Ya sauka ya tuba, ya ban takarda ta har ya bani kuɗin jirgi, ya ce na yi haƙuri. To shi kenan, sai na dawo, na gama da wannan, sai na dawo Abuja. Na dai mu haka da Allah ya jarrabe mu. Na zo Abuja kuma ko wani abokina, shi kuma wani ɗan Bauchi, yana perm sec a wani ministry. Sai ya ce min da Allah yana son kai shi wajen wannan perm sec ɗin, in ya sa hannu aka ba shi kwangila zai bani rabona. Shikenan, sai amma in na zo shi yake kama mini hotel. To sai muka akwai hotel ɗin da yake saukar da ni, Bahaushe ne shugaban hotel ɗin. Sai rannan kawai aboki, ni na san shi wajen wani abokina, amma in ba na hulɗa da shi, amma abokin abokina ne shi mai manajan hotel ɗin, amma hotel ɗin gwamnati ne. Shikenan, sai muka shiga tare. Muna shiga tare, sai ya shiga da shi, sai ya ɗauke shi, suka shiga wani ɗaki. Da suka shiga wani ɗaki, sai suka fito, sai ce, "Ok, to sheik, sai an jima, sai an jima." To shi mutumin irin mutanen Southern Kaduna ɗin nan ne. Yana shiga ce, "Kai, mutane ba su da kirki." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ai wannan da muka shiga cewa yake kai ɗan 419 ne. Me ruwanka da wannan? Ƙarya suke, su ce su malamai ne, yan wanki kawai. Me ya haɗa ka da shi? Ka rabu da su, zai cuce ka ne fa kawai." Na ce, "Ah." Shi kenan, ina ga mota, ina zuwa sai ya sauke ni, ina dawo. Mun da ce, "Ran kai, yanzu kai malam ka ji tsoron Allah. Kai baka bani ba, ko mu taɓa hulɗa da kai na cuce ka ba. Kuma yau ga wani, yau da malanta ta haɗa mu, shi kenan ka raba ni da arziki da shi, da yana jin maganarka." To kaga wancan ya san ni ba malami ba ne, daga ji ni malami ne, ya tuba, ya sallame ni. Wannan kuma ya san ni uwa da uba, ba abin da ba shi ba, ba shi zai ban kuɗin ba fa. Ya zo ya zazzage ni a wajen ɗan uwana ɗan arewa, ya ce masa ya rabu da ni, ɗan 419. To ya za a yi rayuwa ta yi kyau? Wa misali, haka can suna girmama mutanensu, suna girmama malamansu da al'adansu, ba wani abu. Shi wannan daga ji yau ni malami ne, ya tuba, ya sallame ni. Shi kuma wannan ya ganni kawai yau da malanta nake yi, da shi kenan ya haɗa ni faɗa da mutumin. To haka ya raba. To haka ake tafiya a arewa, ba a ganin darajar malamai, ana ɗan abin da suke ɗan cin ma ana zagin su, ba a san ta yin to yana addini, kuma su ne kuma suke riƙe maka da addini. Yanzu kamar yadda ya faɗa, banda larura irin ku na za ku je? Ai ko Qur'anin da Allah ya ba mu sai mu zauna mu yi ta karantarwa saboda su ɗauki nauyin mu. Amma an ga malami ana wahala, ba yanda ya iya ne. Amma kuma Allah baya jin daɗi saboda ana taɓa masa nasa. Yanda wayancan ɗin saboda sun yi karatun zamani suke girmama abunsu da komai, to haka Allah yake kallon mutanen shi, tunda ana walakanta su, ba a girmama su ba, to ko ana cikin fitina. Ka san fitinar shine yanzu haka sai ya ga sai su ga kamar suna da hankali, babu hankali, sai su ga kamar suna gani, babu. Tun da safe har dare sai a gama abu, ba abin da aka yi na Allah. To ba an shiga asara ba? Saboda me? Saboda kuma yake cewa suna da ido ba sa gani. Sai ka zaka shi ka ce mishi, "Ah, yanzu ranka ya daɗe, wannan kuɗin da kake samu, me ka yi na addini?" Ai Allah, shikenan an wuce wannan magana. Haka ashe baya tunani, da masa tunani, ai wayannan bayin Allah su ne masu karanta Alƙur'ani, su ne malaman addini, su ne limamai, su ne darajar ku duka, ku girmama su, Allah ya girmama ku. Kawai aikinka sai an yi mutuwa ya yi limanci. In za a ba su albashin ba, yana tabbatar maka da ma cewa suna yin bai fi naira dubu, Bai fi naira 10,000 ba ko 20,000 ake ba su malaman ba. Saura suna ɗaukar miliyoyi, kuma su ne malaman addini, kuma su ne Allah. Kuɗin da kake kashewa su ne na Allah, kuma kai Allah ya ba wa kuɗin, kuma ka ce za a zauna lafiya? Wata ran irin wannan daɗa da wani gwamna a gaban shugaban ƙasa na wannan lokacin da muka je da ni da shi, wai irin in zuga shi ɗin nan a gaban shugaban ƙasa. Na ce, "Ai ranka ya daɗe, wannan gwamnan ma yana taimakon almajirai, a wata 10,000 yake ba su." Shugaban ƙasa ya ce, "What? 10,000? How come somebody survive with 10,000?" Kuma wallahi 5,000 yake ba su. A 5,000 ɗin ma sai an ɗauki 500 ko? Wai irin rufa masa asiri ɗin na gaban shugaban ƙasa. Amma president ɗin ɗan kudu ne. Me ya ce mini? Ce, "What? How?" Yes, kuma an ce malaman addini. Wai shi yana, how somebody survive one month with 10,000 naira? How? Haka 5,000 ma shi yake bayarwa ba sai an ce 500 tax, 4,500 ake ba su malalan momin, amma suna jin daɗi, suna jira wata ta yi alert ɗin ne ya shiga. Kuma su ne malaman Alƙur'ani, malam. Kuma ka ce shikenan arewacin ƙasar za ta zauna haka, za a zauna ana walakantawa Allah mutanen shi? Kuma don Allah ya kawo waɗansu kuma na sama, dole zai ga Allah ya danne mu, ya kawo waɗansu na can ne, saboda su suna ganin darajar jama'a su da komai, suna girmama malaman addinin su, suna girmama shugabansu, shugabanninsu, ba sa cin mutuncin kowa. Amma yanzu kamar yadda na faɗa jiya, wani zai iya shiga rediyo ya ci mutuncin shehunanmu, ya zazzage su. Wallahi Allah baya son wannan zage-zagen. Innal ladzina yuzuna al-mu'minina bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Yanzu ka samu malami, bawan Allah, mahaddacin Alqur'ani, ka ce kada ci yankan shi, kada bi shi sallah, kar a yi masa waye, kar a yi masa waye, akan me zaka zalunce shi? To wannan ana faɗa saboda mutane su fahimta. Kai kanka in ka sake cikin ka, ai duk ɗaya ne, ai duk mu ba ruwan mu yanzu. A sai ka tabbatar mutum shi baya da irin wannan ra'ayin na kafirta mutane ko wani mushrikatar da mutane. Amma in ka bi shi, ka shiga halaka. To harkar mu na addini ana wasa da shi, na komai ana komai a baya. Har yau ba za ka samu yanzu a arewacin ƙasar nan a ce akwai wata majalisa ta malaman addini mai ƙarfi, mai fatawa, mai cewa. Saboda daga an fara sai wasan addini ya shigo. Akwai 'yan wasan addini, malam, akwai 'yan wasan malanta, kuma wallahi su kansu sun sani. Sai an nemo malamai, ainihin malamai na addini, rabbaniyin, mutanen kirki, waliyan Allah, malam, da ka gansu zaka ce wannan mutanen Allah ne, ma'abota Allah, makaranta, ba ka taba ji sun fitar da zagi ko cin mutunci a bakin su ba. La la la, abadan, kullum sun mutanen Allah ne. To duk wannan bai dame mu ba, sai mu ta damuwa da wani abu. Yanzu gaban mu, fa lillahi alhamdu, mu kullum godiya wa Allah muke, saboda kullum ci gaba muke gani a cikin harkokin mu. Misali, shekarun baya shehi yana ba mu labari, ya ce a Bauchi gaba ɗaya, Bauchi su 10 ne ko su 15 ne, su 15, 14, duka Bauchi su 14 ne mahaddata Qur'ani a lokacin. In an yi sallan Juma'a za su je su gaida sarki, irin addu'ar nan da ake yi, amma su 14 ne, duk sun san kansu. To yanzu fa, yanzu ka je a gida ɗaya za ka samu mutane sun kai 300, dangin su ɗaya kuma mahaddata Alƙur'ani ne. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba ba? Da sai an tafi gaban mutane, gaban Bauchi za a ce sai mun je Maiduguri neman Alƙur'ani. Yanzu Sheikh, alhamdulillah, yana da makarantu sama da 600 a Najeriya, wanda duka a shekara ana fitar da yara mahaddata sama da 3,000 a kowace shekara. To muka alhamdulillah, al'amarinmu yana ci gaba, muna gode wa Allah. Shi yasa muke ƙara cewa Najeriya nan gaba azzaluminta da mai cutar da shi ne zai ji kunya. Eh, sosai, saboda yawan mahaddata Alƙur'ani da suke ta bullowa, yawan masu shiga ɗariƙar Tijjaniya, yawan masu azkaru, ana ko ina yanzu ana ga ana buɗe makarantun Islamiyya, ana damuwa da Alƙur'ani. Kowa a ina Allah ba zalin Allah la yazlimu nasa shay'an. To da aka jira a ga abin da Allah zai, duk abin da ake burbushi ne zai wuce. Allah zai kawo rana duka azzalumai mu duk zai wuce da su. Wayannan da suka taso yanda da aka cuce mu, aka danne, Aka yi aiki suka zo, to yanzu na ƙasan an musu sharri, mutanen Allah ne ke tasowa. Daga duk wanda Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ƙara jan kwanan mu, zai ga wannan alherin da zai tabbata. Daga mu in kan taɓa addini ne muke damuwa, amma harkar duniya wannan ba ruwan mu. Allah ya ga dama, wanda duk Allah ya san yanzu ko za ka kashe kanka, wanda Allah ya ce zai ɗora a mulki ya riga ya ɗora shi ma, to kai me zai dame ka lashi? Duk ihun nan da ake za mu yi mitin, kawai ana ɓata lokaci. Da sun gane su yi abin da bai dame su ba wannan ba, gaban magana da muka faɗa jiya, in kai gwamna ne ka damu da aikinka na yanzu kamun 2027 din, kawai shi ne ya dame ka, don Allah ya riga ya naɗa wanda zai masa 2027. Amma za a je nema kulli shay'in sababan, to kai a sababan a sabab ɗinka kar ka zama wawa. Ka nusu an yi yadda kake, wataƙila ma Allah ya sauke, wataƙila ba dan ba ma da kai za a yi 2027 din ba, ba wanda ya gaya maka, ka sani ne. To me za ka tada hankalin kawai daga an zauna kawai ka yi maganan Allah, me ake ciki, me za a tsara, ina ne suke shan wahalar ruwa, ina ne ba su da magani, ya za mu yi harkan karatu. Wannan ne Allah ya kawo ka don ka yi musu, ka taimake su. Amma duk wani abun da ba wannan ba, kana ba kanka wahala ne. To saboda haka shehunanmu yanda kowaɗansu al'umma, misali karatun da shehu yake kullum, masu harkan karatun ilimi, akwai malaman ilimi, su ne su Imam Malik, shi malaman mazhabobi ko akwai malaman Alƙur'ani, ƙurra, su ma suna nan, su wajen kala 10 ne ko nawa ne. Akwai malaman hadisi wanda aka ɗora su ne masu yin hadisi a hannunsu, daga an faraka babu Buhari, babu Muslim, babu Tirmizi, babu duka an yadda, sai dai abin da ya zo daga wajensu shine ake wanda ya sahi daga wajensu sai a tabbata, saboda su ne aka ba su amanan wannan tantancen, kuma Allah ya karɓa ya ɗora su akai. To akwai malaman zikiri, su kuma masu koya wa mutane zikiri, masu kusanto da mutane zuwa ga Allah, kamar masu karantar da karatun irin yanda Allah ya ce wa Annabi Musa ya je koyi wannan karatun. To wannan malamin, to su ne almajiran shi. Wani sirri ne na zikiri min ladun daga Allah, abu ne daga Allah. To su ma suna na irin wannan shehunan, su ne shehunan ɗariƙu. Ɗariƙu sun kai 13, akwai Tijjaniya, akwai Shaziliya, akwai Nakshabandiya, duka dai ga su nan. Su aikin su kawai zikirin Allah za su koya maka, ba ruwan su, ka zo kawai karɓi zikirin su kai su dai sun kai ka zuwa ga Allah. Suna bauta wa shehunai kamar karatun da muka yi ta ina me bauta ya ciki. Amma wato ana gaya maka kamar da Qur'ani ta faɗa, suna ƙoƙari liyuduna ko bil liyuduna bil haqqa, suna ƙoƙari duk yadda za su yi su kuta su nesantar da kai, ka guji abun, sai an gaya maka abun. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yaran shaytan ne. Misali mutum ya zo ya ga mutum mai zikiri, kuma shi ya faɗa kamar karatun da shi yake yi. Misali yanzu ana tafiya da tafiya ce da ta haɗa Najeriya da mai sallah da wanda shi kuma ba musulmi ba ne, misali Kirista ko da ana tafiya sai lokacin sallah yi, sai aka tsaya a mota, wannan ya je kama ruwa, wannan ya je kama ruwa. Sai ga wannan shi yayi shiga ta tamu irin wanda daga an gani dai in ba an tambaya za ta wannan shiga musulunci ne, ya sa hula, ya yi zanna, ya riga sa da kamar sai je gindin bishiya haka yana hutawa ko. Sai wayannan mutane suka ce da Allah ga buta a kai wancan dan uwa, ce da Allah yanda muka gan shi nan yayi alola ya zo ya mana sallah ko. Da aka je ya ce ai ni ba musulmi ba ne ko. To da Allah wanda suka ɗauki buta suka kai masa su suka yi gaskiya, ko shi da ya ce ba musulmi ba, waye ya yi gaskiya? Ya saboda shi ya faɗi gaskiya, ya faɗi kanshi. Saboda haka don wani ya ce maka yan dariƙa suna kaza suna kaza, wannan maganar sa ce yayi, ba yan dariƙa ne suka faɗa ba. Mu dai ba mu ce akwai abin da ya fi Alƙur'ani ba, babu wannan abadan ba zai yi ba. Kuma duk abin da ake shehu ko ƙarya ne. Ga kwanan da muka yi maganar shehi cewa shehi ko da wasa ka taɓa sunna ko ka taɓa addini ko kai waye ko a cikin gida ne, shehi sai ya nuna ɓacin ran shi akan ka inda kai rashin gaskiya. Mun san wannan abubuwa, amma wani da goje yana hana ka wannan alheri saboda ya tabbata shi dan ya san mutanen nan ko baka zikiri in ka so su kawai ka rabauta. To shi dan ko ya alƙawari sai ya halaka mu ya ɓata mu. To amma cikin wannan abun da aka gaya maka menene za a ce bayi da kyau? Iyaka ka ce su almajira Mu dai ba ma bauta wa Shehu Tijjani, shi ma kuma Shehu Tijjani da kansa ya san ba ma bauta mishi, radiyallahu anhu. Shi ya kai mu wajen Allah ne, malamin mu ne, kamar yadda shi yake faɗa, kamar sallah ne. Ka zo masallaci sai ka ce na niyan bin liman, ko? In baka yi ni biyan liman baka, na san kai kawai kace Allah baka da sallah ne da liman, wannan sallah kake yi ko? To da Allah in kace na yi niyan bin liman, shikenan ka mai da liman ya zama Allah ka ko ya zama wani abu. Amma kuma baka faɗa ba ka samu sallah? Ta mun ne mun bi Shehu Tijjani ne, shine shehin ɗariƙan mu iyaka. Allah ya saka masa da alheri. Kuma ɗariƙun sufayen nan malam, wallahi ko da kuɗi ake biya, wallahi ka shiga malam. Har ka ce a lahira ake yin wannan bikin, a lahira ake yi. Kar ka yadda, karɓi kawai kayanka. Saboda me? Abu ne na alheri. Sannan me yasa ake cewa me yasa to sai na shiga Tijjaniya? A'a, ai ba haka ba ne. Ai alheri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana cewa tanakahu tanasalu fa inni makasir bikum yawmal qiyamati. Ku yi aure, ku yi aure, ku aihu, ku aihu, saboda ina son ranar lahira na fi kowa yawan mutane. Saboda haka wayannan manyan bayin Allah kowa yana son ranar lahira ya zo da tawagarsa ya ce wannan almajirai na ne. Sannan kowa yana da iko in ya shiga Abuja ya je ya ga shugaban kasa misali, ko? Saboda shugaban kasan ka ne. Amma a ce akwai wani minista na kusa da shi ko ɗan cikin gida wanda in ka bi ta hannunsa za ka ga shugaban kasa da wuri, shikenan ka yi laifi don ka bi wanda zai kai ka yanzu yanzu. Ake sa baka Shehu Tijjani jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Mun kama hannunsa saboda fada ce, mun shiga fadan sai kai mu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu mun yadda mun imani, kai kuma baka yadda ba shikenan, amma dan Allah banda zagi, banda cin mutunci, banda cin mutunci, da Allah kai haƙuri. Ba addini ba ne kai kan ka sani. Wani irin abu ne ka shiga ya baka ko wani ya zuga ka ko ka je ka ta zagin mutane, ka bata mana arewa. To wai ba damu da irin wannan ba sai aka damuwa. Ba duk abin da wallahi duk abin da ake damuwa in dai ba addini aka damu da shi wallahi ba za a ci gaba ba. Sai mun dawo an gyara, an nuna wa Allah an yi kuskure, za a gyara ta ina za a gyara. Yanzu nan shi kuma Allah in ya yarda automatic ne. Yanzu nan Allah yana zai canja abu, da karatu zai gaya mana gaba. Yanzu nan Allah da ya kawo abin da babu ya zama akwai, mu ɗin nan akwai, ba gashi yanzu ba akwai, kuma gobe babu, sai kuma me? Saboda haka wannan fitinar da wannan tashi hankali duk Allah kawai za a tinkara. Allah ba za mu iya ba, Allah ka ji tausayin mu. Sai kaga Allah ya duba su wayannan mutanen da suke barnan, su Allah zai mayar mutanen kirki. To wa kuma zai yi? Su da suke barnan su Allah zai mayar mutanen kirki, ya cire wannan baki, ya cire duk tunanin da suke na cuta din. Ba yanda Allah baya yi, amma shi Allah, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canja ba sai mun canja.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Yace qul hal unabbiukum bil akhsarina a'malan, Ubangiji yana gaya musu, in gaya muku wanda yayi hasara, suka yi hasaran ayyukansu. Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, su ne wanda suka ɓata rayuwarsu a cikin duniya, amma suna ta yin ayyukan alheri, suna abubuwa, suna amma ba imani, suna tsammanin su suke yin aiki. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna. Ba wanda yake da hasara a duniya kamar wanda yake aikin banza, Allah ya sauke mu, sannan ya ɗauka shine yake kan gaskiya. Ya dace da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kun san wanda ake wawaso ko? Suka ce waye aka yi wawaso? Shine mutumin da ya zo lahira da dukkan abin da ya kamata ya zo da shi. Ya zo da sallah, ya zo da ibada, duk abin da ake so kawai saura shiga da shi aljanna. Amma je an yi sikelin ma komai ya zama daidai, saura ya shiga aljanna. Annabi ya ce sai a tsaye da shi a bakin ƙofar aljanna din, Allah ya kiyaye mu. Sai wannan ya zo ya ce wallahi ya cuce ni a duniya, sai a ɗibi ladansa ɗiba. Ya zalunce mu a duniya, ɗiba. Wannan ya yi kaza a duniya, a ɗiba. A'a, ana haka haka duka sai ladanka ya ƙare gaba ɗaya, ya zama ba lada, Sai zunubi, sai lada kenan da an cire zunubin. Sai su mutanen su ce ai ladan nasa ya kare. Sai ce ai muna da zunubi, a riƙa ɗiban zunubi mu daidai abin da ya cuce mu ana sa masa. Annabi ya ce ai ta ƙara masa zunubi, ai ta ƙara masa har ya cikar da zunubi kamar yadda zai shiga aljanna, sai a kai shi wuta. Allah ya kiyaye mu da irin wannan rayuwa. Shine irin wanda ake faɗa din, muke faɗa kullum cewa mutane ba wai Allah yana da irin hikimarsa, Allah yana da irin yadda yake yi. Allah ya yi ka shugaba, Allah ya ɗauke maka dukkan wahala, an yadda. Amma irin a riƙa ɗaukan kuɗi ana tafiya da su wajaje ana nuna cewa an je ibada ne ko la la la. Ka dawo na a gida ka duba mutane, ka sai musu abinci, musamman irin lokacin Ramadan yanzu, ka ɗan cire wa mutane raɗaɗi. Wallahi waɗansu ƙasashenmu da muke nan kusa da mu na Larabawa, wata ƙasarmu, in ka je wajen komai akwai subsidy a ciki, hatta abinci ko ruwa da zaka sha an maka subsidy a ciki. Yanzu muna yaranmu da suke makaranta a ƙasar, in muna son ticket su ake turawa kuɗi su sayi ticket. In za mu saya a nan ninkin ba ninke ne, amma su saboda subsidy ƙasarsu sai su sayo da araha. A duk ƙasashe iri ɗaya ne. Saboda haka shugabanni irin wannan za ku riƙa dubawa, ya za ku ɗauke wa mutane wahala, ya za a ɗauke musu raɗaɗi, ya za a taimake su, ya za a yi creating ɗin ayyuka. Ayyukan nan kuma mai sauƙi ne kamar da ake a Turai misali. Ina gaya wani gwamna wata ran, na ce ni da ni ne kai ya kamata a samu wani agency sai a yi wa samari. In an yi agency ɗin nan, maimakon ka ɗauki kwangila ta makaranta ta naira biliyan kaza ka ba wani mutum ɗaya ya je ya gina makarantar, sai ka ɗauki wannan biliyan ɗin sai ka ba wannan agency ɗin. Dama mun yi training ɗin yaranmu, wani ya iya block, wani yana sai da kwano, wani yana sai da katako, wani yana sai da kusa, ka gane, wani yana sai da duk abin da ya kamata a ji a yi. Samari mu kowa yana da wannan aikin, akalla dai ya zama ƙarshen wata yar 30,000 ɗin nan kana da ita akawun ɗinka. Haka da yawa za a cire wa samari da sannan irin wannan aikin da suke yi, wannan agency ita kuma ka haɗa su da mortgage bank ko irin masu gina gidajen nan. A yaran mu ne yanzu da ka ga mutum takarda sai je ya sayar, to sai ka ɗaure shi. Yanzu kana aiki a wannan agency, salarin ka 50,000 ne, za mu baka 30,000, amma 20,000 ga can yanzu mun je muna gina maka two bedroom, muna gina maka gida da ɗaki biyu, mun hada da mortgage bank ko. To kaga in yana tunawa akwai gida da zai samu, zai gudu? A ka ƙara taimakon sa akai. Dole ne sai da taimako. Kuma akwai abun nan a tsara, kowa ma ya ji daɗi. Ba wai mutum ka tara biliyoyi ka sayi motoci, kan jama'a suna cikin wahala, me amfani shi? Kana zuwa Turai kana kallon biliyoyi ma ba sa sayan mota. Ba ruwan shi, ya hau kekensa inda zai je, ya hau keke, ya hau jirgin. Wata ran mun shiga Turai a cikin wata ƙasa, muna cikin tafiya a cikin jirgi ne, kowa kuma ya sani masu zuwa Turai. Muna zuwa sai aka ce wani ministan finance na ƙasan gaba ɗaya ke, wata babbar ƙasa ce a duniya. Ba ruwan shi, daga shi sai ɗan yaron shi, sai wani ya raka shi. Wata ran mun je ƙasar Iran, muka je supermarket, sai ga ce wannan shine shugaban ƙasar, shi ma ya zo da matarsa suna sayayya. In ma shiryawa aka yi, in ma ba mu ga wani security ba, shi kadai kawai da matarsa suna kuma ya yi. Ba akwai shugaban ƙasar da ya sauka ba, yana mika mulkin ya hau kekensa, ya hau babur ɗin shi ya koma gida. Ka gane? To kaga wannan ya hau, ya sauke nauyin shi kansa, yana jin daɗi, yana cikin al'umma shi, ba wani wuwu wala wani yiyi. Su suka zaɓe ka, su suka kuma ka zo kana wani wa shugaban ƙasa na ƙasar mun gan shi, muka shiga supermarket muna saya, muka wuce sai aka ce ai shugaban wannan shine shugaban ƙasar su yanzu. Ah, masha Allah, yana saya muna saya. In ma shirya aka yi sai to garan da za su mika mulki, shi shugaban ƙasan ya zo mika mulki, yana mikawa da wanda babur ɗin shi a wajen, yana buga babur ɗin shi kawai ya tafi abin shi. To me kai haka daɗi? Kaga in ma akwai wani abu ya je gaban Allah zai samu sassauci sosai, ai ya sauke nauyin shi. Me ma amfanin Allah, Allah ya baka kana jin daɗi, ya ɗaukake ka, ya ce maka duka wahala, ka zo kuma kana ƙara wa kanka wahala. Ai kai ka gode wa Allah, ai za ka yi ta bi ne kawai yadda sai ina Umaru yake yi, shi ne fa gaskiya. Allah ya taimake mu. Babu wanda ya sara allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yasibuna annahum yusinuna sunan. Su ne wanda suka ɓata rayuwarsu suna duniya, Waɗansu za ka samu ma irin misali, musamman mun irin masu taimako, akwai wanda su suna taimako sosai sosai, kawo abinci da taimakon mutane, kayan asibiti ka, amma kuma babu imani. Saboda haka sai dai a duniya kawai za a taimake su, amma ba su da wani ya suna annabi suna sunan.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. أولئك الذين كفروا بآيات ربه ولقائه. Wayannan su ne wayanda suka yi kafirce wa ayoyin Allah. Ga sunan duk ana ganin, hadda kai hadda mu ake magana. Ga ayoyi kana ta kallo, komai ka ce iko Allah, amma kuma ka ƙi ka tsaya ka ji ka san Allah Allah ne. Allah ya yassare mana komai, ga ayoyinsa ta ko ta ina. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka gani kawai Allah, haka Allah yayi, haka Allah ya so, ya yassare wancan, ya gyara wancan, yayi wannan, kai kalli wannan, ka gane komai, ka yadda da Allah. Bi ayati rabbi wa liqa'ihi, sun kuma kafirce wa ayoyin Allah, kuma sun kafirce cewa su suna gani ai ba za a haɗu da Allah ba a lahira. Shine fa habitat amaluhum, su kam gaba ɗaya an rusar da duka ayyukansu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati waznan. Wato su kan ma in ka jana tafiya, me ake cewa abu, in ka jana tafiya wajen sikeli, ai da In ka jana hisabi, ai da abu ne ga aikin kirki ne, ga aikin banza, za a je a gwada a ga wanne ne yafi yawa.
Ana hisabi.
To su daman babu aikin, Allah ya ji daman babu aiki, ba ma sai an yi musu, ba ma sai an yi hisabi ba, za sai an gwada kayan su ba. Fala da kibla yawmal qiyamati waznan. To ashe akwai waɗanda su kuma in kayan su straight, kayan alheri ne, ba sharri a ciki, su ma in kaji an ce direct za su tafi aljanna, su haka ba za ka yi musu ba ko? Wannan don me aka ce sama waje aljannan ba? Saboda babu aikin alheri a cikin ayyukansu gaba ɗaya. Ashe in aka ce akwai waɗanda za su shiga aljanna biduni hisabin, ashe shi ma babu ai, to ai babu abin da za a gwada din, abun ya cika ne kawai sai a wuce. الذين آمنوا واتبعتهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من الله من عملهم من شيء. Aka ciki mutanen kirki da 'ya'yansu mutanen kirki, Allah ce za mu haɗa su bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim. Allah ce za mu haɗa su a lahira, za mu haɗa su tare da, ba tare da ma wa'annan din sun wahala da irin aikin da iyayensu suka yi ba, albarkan aikin da iyayen suka yi su ma sun shiga ciki. Shine yanzu ko a duniya dan gwamna ko dan kwamishina ko dan shugaban kasa, ai kaga yanzu jirgin shugaban kasa ma zai hau, ya isa ya hau jirgin shugaban kasa? Eh, in ba dan shi dan shugaban kasa ba ne, ya shiga, ya isa je ko kusa da jirgin ma. Amma don me yanzu ya hau? Babansa ne shugaban kasa ko? To in an sauka gobe ba haka ba zai hau ba. To haka ne su ma Allah da mutanen kirki irin na Allah. Allah yana da mutanen shi, yadda aka ɗaukewa mutanen duniya suka kai matsayin masu suka kai matsayin wayannan mutanen ba su kai ba. Mai gadi ne a gidan, mai yankan. Akwai wani bawan Allah da aka yi a nan Najeriya mai arziki, shi in zai yi tafiya hatta da direbansa, hatta mai yanke masa farce, hatta wayanda yake hira da su da yamma, duk ƙasar da ya tafi a duniya sai an tara masa su a jirgi ya tafi. Duk ƙasar da ya sauka yana dan ko kowace ƙasa yana da gida da mai yanke masa, wato in yaje baya missing komai, ba abin da yake rasa. Har ƴaƴansa gaba ɗaya, an ce har da matansa da ya saka wanda ba su har da su. Shi in zai tafi haka zai cika jirgin sai ya cika aishitan jirgin gaba ɗaya. Daga an sauka kawai, bawan Allah, an sauka kawai sai ya koma normal life. Direba mai jan motar ma a ƙasar, direbansa da yake jansa a garin su ne. Saboda mai? Saboda Allah ba shi harkar duniya. Shi yasa ake cewa haka kai ma bawan Allah, in ka riƙe kai aikin Allah, ran da zaka mutu ma, inda ake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu din Allah takhafu. Ai cewa ake ai har da wajen hisabi, An ce in ka zo mutuwan ma Allah yana iya canja mala'ikun a kawo maka wa'anda ka sani ka fi so, saboda lokacin la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk abin da Allah ya san zaka ji daɗi ana kawo maka shine lokacin. Sai a kawo maka abin da zai ɗauke maka hankali, abin da ka jama'a wannan maganar gaskiya ce. Wallahi in kai aikin Allah ko mutuwa ka zo yi, ka shiga cikin alheri kenan. Duk abin da zai tayar ma da hankali Allah zai za a cire abu. Ba kamar wata zalimin fi gamaratil maut ko wal malaikatu basidu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni kuntum Allah wa kuntum wa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Su kuma wayancan Allah ya ce wala tazalimu fi gamaratil maut wal malaikatu basidu aydihim. Yace a ya ce ina kake ka tso ka ga randa mala'ikan mutuwa zai je karɓan watan ran makiyin Allah. Mala'ika yana ce basidu aydihim akhriju anfusakum, buɗe, fito da zuciyar, fito da ran ko mu ƙwace da ƙarfi. A'udhu billahi, Allah kiyaye. Kuma duk ana yi zaka za a yi akhriju anfusakum. Allah ya yau tana azabar huni wa kun takun Allah ya gaira haq. To yau ne kam za ku ga gaskiya abin da kuke faɗa akan Allah, abin da kuke faɗa akan bayin Allah. Mutane suna sallah, suna abunsu, suna ibadansu, kuna gaya musu, kuna mai da su kafirai, kuna mai da su mushrikai. Ina kake kai kadai fa za ku je ku haɗu da Allah yana maka wannan, kaji abin da ake faɗa. Wa kuntum an ayati tastakbiruna, kuna girman kai wa ayoyin Allah. In an fara su halar malaman nan a kaza kaza, ka gane. Allah ya ce wa laqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yace to ai shikenan, to kan yi tashin hankali malam, Allah ya kiyaye mu. Yace daman kai kaɗai ka zo, wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Yace duk abun da duk ka je ka samu a duniya to yau gashi ka bar shi. In 'ya'ya ne, in mata ne, in dukiya ne ya shagaltar da kai, ko menene, yace ka bar shi. In bauta wa waɗansu Allah ne ma ka mai da waɗansu su ne, ai wallahi oga ne, in ba da oga ba zan iya yin komai ba. Oga ya saka ka siyo masa giya, Allah ya kiyaye mu. Oga ya saka ka je ka nemo masa mata, Allah ya oga ya saka, oga ya saka. Ranar lahira ba oga, kai kadai ne direct da kai sai Allah. To ina zaka biyo wani oga? Allah ma to wa wala azurikum wa ma nara shufa'akum la annakum fikum shuraka. Ina wayannan da kuke cewa za su taimake ku? Allah ya ce na suke yanzu gashi na kuma dole za ka mutu, dole ne yanzu za mu karɓi ran fitar ko ka ba mu ko mu ƙwace da ƙarfi. Amma shi ko wancan bawan Allah yanda ayan Qur'ani ta gaya mana shi, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tanazzalu alaihim alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Shi kuma cewa ake Allahu akbar, shi ne sai a ɗauke ɗin a kawo maka in ana so a kawo maka wanda ka fi so a cikin rayuwanka, in babanka ne, in waye, da irinsu za a zo. Mala'iku suna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, yau za ka mutu, amma kuma ai abin za ka je ka sadu da manzon Allah, za ka je ka sadu da wani, sai a nuno maka abin da ka fi so, saboda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ai aljannan nan da aka yi alƙawarin da yau kan gata nan, sai a fara nuno masa ita, sai a nuna masa matan aljanna wane ne, sai hankalin ga ya tashi wawan Allah, hankalin sai ya tashi. Ko me za ku bashi sai ya ce alhamdulillah. Shi abin da yake kallo, abin da yake kallo, ina abin da muke kallo ai ya wuce abin tashi hankali. Shikenan watakila ma sai ku taba shi sai a ce ai ya cika, ai ya mutu, ya tafi bawan Allah, ba wani motsi, ba wani buge-buge, ba wani zaba, tashin hankali. Kuma dole jama'a za mu zo wannan ranar, ko saura saƙon ne ka mutu sai mutuwa ta zo ta nuna maka wannan abu, alƙawarin Allah ne. To saboda haka Allah yana mana wa'azi, yana jawo mu jikin shi. Ko ba za ka yi ɗariƙar Tijjaniya ba, yawaita istighfari, yawaita salatin annabi, yawaita la ilaha illallah, yawaita subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, yawaita salatu tasbih. Allah a rana kamun ka fita ka ce za ka yi wa annabi salati 1000, ni ko sai na Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kai 1000 ka fita ka gani. Wallahi duk abin da kake nema Allah zai baka. In ka ga baka samu dan ba alheri ba ne a gare ka, amma dai baka yi wasa ba. To wannan shine Allah ya kawo mana shehunai su jawo mu, su kawo mu kusa da Allah.
Mu san Allah, mu mance wannan rayuwa. La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad, mata'un qalil, summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina taqarrabu nuzula tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Ko a'a, وما عند الله خير من الأبرار. وإن من آيات لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم لا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri. Allah.
Akwai wani bawan Allah mai suna Aminu Umar Joga.
Na'am.
Ya ce yana so a yi mishi addu'a. Akwai wasu 'yan uwan shi guda uku da aka kama can jeji, kuma an ce su kawo kuɗi sun kai miliyan 9.
Allahu akbar.
Sannan kuma sun kai wayoyi har da kati.
Allahu akbar.
Har yanzu ba sake su ba.
Allahu akbar.
Suna neman addu'a Allah sa sake su.
Allahu akbar. Allah ya taimake mu. Allah ya saka wa shi da alheri. Wannan bayin Allah da su da irin duk da wayanda suke cikin hannu, Allah ya yaye musu. Wayanda suke kama su din muna roƙa musu Allah, Allah gyara zukatansu. Su ji tausayin mu, su ji tausayin tsayawa a gaban Allah, su ji tausayin mu, su ji tausayin al'umma. Wayannan bayin Allah da ake tafi su ba su ba ci ba sha, ba su ne gwamnatin ba, ba su ne komai, kuma a zo bala'i ya sake shiga cikin su. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku tuna Allah, ku tuna tsayawanku a gaban Allah. Wallahi lahira gaskiya ne. Ka ce wai kai gara ka ji kunya a duniya da ka ji kunya, ka san lahirar ya take ne? Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da su. Laqadir inna ala raji, laqadir inna ala raji, laqadir inna ala raji, laqadir. Allahumma salli ala sayyidina. Allah ji kanmu, ji kan iyayenmu, ji kan malamanmu, malaman malamanmu, da shehunanmu, da shehunan shehunanmu. Shehin mu Allah saka masa da alheri, da shi da shehunansa, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da muke, Allah ya karɓa mana. Allah ya sa muna cikin masu rabo wa tattu a cikin wannan wata. Duk alheri Allah ya hada mu, duk sharri Allah ya raba mana, da barka mu ya kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب. السلام عليكم.
Karba addu'a. Karba addu'a. Amin.